Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom Kaduna muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani magidanci ya gamu da ajalinsa sanadiyar rabon faɗa. Ko ya aka yi?
Dukkanin wanda ya san yana taimakon maraya ba sai azumi ba kaɗai ko sallah.
Muryar wani matashi kenan da jan hankali akan tallafawa marayu. Waɗannan da ma waɗansu labaran tare da sashin daga taurarinmu duk na nan tafi a cikin shirin na Inda Ranka. A yi sauraro lafiya. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka da akan yi masa lakabi da ka sha kallo. Shirin da kan zo muku ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Abubakar Umar ke yi muku sallama a cikin shirin na yau. Shirin Inda Ranka zai fara ne da jan hankali da wani shugaba a ƙungiyar direbobi na NURTW da ke tashin jirgin ƙasa Rigasa, wato Kwamar Ibrahim Abdullahi Danja na Marafa Zaki yayi a game da halin da marayu ke ciki, musamman a wannan yanayi na tsadar rayuwa.
Ga dukkanin wanda ya san yana taimakon maraya ba sai azumi ba kaɗai ko sallah, ya kamata a dinga duba lokaci lokaci duk inda mutum Allah ya bashi abin da zai yi, to ya duba hagun shi ko damun shi, in dai da maraya ya taimake shi. Wannan zai ƙara kawo mutum buɗi, zai ƙara kawo mai ci gaba. Dan mu kanmu nan wurin tsakani da Allah rayu sai gasa buɗin da muke gani mun tabbata Allah ne ke taimakon mu sakamakon taimakon marayu da muke.
Wasu na ganin cewa baya ga abinci ya kamata a ce an tallafa marayun da kuɗin makaranta da sauran abubuwa na rayuwa.
Eh, ai shine ma abin da za mu yi yanzu, dama muna yi, shine wanda za mu yi yanzu. Kaga da azumi mun yi na shinkafa, mun zo mun yi na atamfa, kaga an gama wannan sallah ce. Sannan yanzu kuma shine ai muke bi gida gida, in mun je za mu tambaya Allah ya ji kan wani, sai mu ware kuɗin da za mu bayar wanda za a biya musu kuɗin makaranta, ko mu ce ga wannan. Mu gaskiya direbin mu duk wanda suka mutu muna zuwa gidajensu muna yin wannan abun. Sannan mun ga wani ma wanda ya kamata mu ƙara maraya ne ko ganin shi muka yi aka nuna mana shi, to muna zuwa gaskiya muna ware kuɗi muna biyan su musu kuɗin makaranta. Shi yasa nake ƙara jan hankali ga mutanen mu, ba sai azumi ba. A yanzu aka na gaya maka abin da muke warewa lalita mu, kuma mu duba ta ƙarshen wannan watan ba, to in Allah da wata mai zuwa za mu duba kuma za mu je mu yi wannan abun insha Allah.
Comrade Ibrahim Abdullahi Danja na Marafa ya ci gaba da jan hankalin ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran jama'a wajen tallafawa rayuwar marayu da sauran masu ƙaramin ƙarfi.
Gaskiya fi sabilillah ya kamata shi koyi da mu, dan ma mun yi koyi da wasu ne, dan mun ga ana yi ne, ya kamata shi koyi da mu, shi koyi da abin da ake yi, saboda tsakani da Allah maraya maraya a taimake shi yana da. Ina kira gare su dan Allah na su ma mutum ya waye ya daure ya ware dan wani abu da ke shigowa a kungiyance, a ware shi dan tallafawa maraya, dan taimakon maraya, dan duk wanda ya taimaki maraya shi ma Allah zai taimake shi.
An gaida Comrade Ibrahim Abdullahi Danja na Marafa Zaki. Daga wannan jan hankali, shirin Inda Ranka zai leƙa yankin talbishin da ke cikin garin Kaduna, inda a can ma mahukunta gareji ne na talbishin suka yi jan kunne ga direbobi wajen kiyaye dokokin hanya. Wakilinmu Ɗanjuma Dogo ya leƙa gareji na talbishin, ga kuma yadda zantawan tasu ta kasance.
Sunana Kwamar Shehu Muhammad Baba ne, Sakatare NURTW Television Garage. Kiran da za mu yi ga mutane su yi tuƙi cikin natsuwa da kula. Sannan ita kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ta mai da hanyoyin mota su zama hanyoyin bi, ba hanyoyin zuwa lahira ba. Saboda hanyoyin suna ɗaya daga cikin wanda suke ba da gudunmawa wajen samun hatsari. Inda akwai hanya mai kyau da kuma alamomi na hanya, ina ganin hatsarin zai ragu. Sannan kuma ya zamana cewa su mutane su dinga bin dokar ƙa'ida ta hanya. In aka yi haka za a samu raguwar ainihin shi hatsari. Sannan mutum ya tabbatar lokacin da zai hau sitiyari ko private car ko commercial bai sha wani abu na maye ba. Wannan shine abin da zai iya taimaka a samu raguwar haɗari.
Sai dai sakataren ƙungiyar na garejin talbishin ya yi roƙo ga mahukunta akan hanyar talbishin zuwa sabon tasha, wanda ya ce akwai buƙatan kammala aikin.
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, yanda ya ɗauko ci gaba da wasu sauran ayyuka, to ya kamata ita ma wannan hanya a duba ta, domin al'ummar da suke yankin suna cikin wahalar samun isa ga bakin babban hanya domin hawa wannan motar da aka kawo Kaduna tana taimakon mutane, to su fa ba su samun wannan motar dan ba ta bi ta hanyar su, sai sun tsallaka sun tafi express. So amma kaga inda a ce akwai hanyar, to su ma za su samu wannan tagomashi. Muna fata gwamna zai duba wannan.
Tare da fatar Allah ya sa a dace. An gaida wakilin Maɗan Juma Dogo.
Akan ce duniya zaman 'yan marina, a yayin da wasu ke nasiha ga jama'a ta yadda rayuwa za ta yi musu inganci. Wasu magidanta kuwa rikici suka shiga har suka yi sanadiyar raba wani magidanci da ransa, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaliba mai neman sanin makama aiki, Aisha Aliyu.
Wani mutum ya rasu yayin da yake ƙoƙarin raba wani mutum da matarsa faɗa a yankin babban birnin tarayya Abuja. Da farko mutumin ya faɗi ne a sume kafin daga bisani rai ya yi halinsa a yankin Dogon Ruwa da ke ƙaramar hukumar Abaji. Wani ganau, Barnabas Yakubu, ya ce lamarin ya faru ne ranar Talata da yamma. Ma'auratan, waɗanda maƙwabta ne ga mamacin, sun fara faɗa ne bayan wata rashin fahimta. Shi kuma Ayuba ya ji hayaniyarsu ya fito daga ɗakinsa don shiga tsakani. A cewar shaidan gani da ido, mamacin ya dawo ne daga gonarsa kuma yana shirin yin wanka ya ji maƙwabcin nasa yana duƙar matarsa. Ya ce marigayi Ayuba nan take ya ajiye soso da gugar ruwansa ya ruga don shiga tsakani, amma sai ya faɗi sumamme, wanda an yi imanin cewa yana cikin ƙoshin lafiya kafin faruwar lamarin. An garzaya da shi asibiti a garin Gawu inda likitoci da ke bakin aiki suka tabbatar da mutuwarsa. Sarkin yankin, bayan samun labarin faruwar lamarin, ya sanar da 'yan banga tare da ba da umarnin kama ma'auratan, waɗanda daga baya aka miƙa su ga jami'an tsaro. Ibrahim, ɗaya ne daga cikin 'yan banga, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa mun fahimci cewa ƙaramar rashin fahimta ne kawai ta kai ga faɗar tsakanin mutumin da matarsa. Ya ƙara da cewa an kai gawar mamacin ƙauyensa na Paiko da ke jihar Niger don binnewa. 'Yan sanda sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce har yanzu ana ci gaba da bincike.
Allah ya kyauta, an gaida Aisha Aliyu. Ita ma ɗaliba mai neman sanin makama aiki, Fatima Daura, ta labarto mana yadda wani haɗarin kwale-kwale ya auku a jihar Neja. Ga Fatima.
Mutum 26 ke sanye da rigunan kariya sun tsira da ransu bayan kifewar kwale-kwale. An gano gawar mutum 15 a yayin da ake ci gaba da neman wasu uku bayan hatsarin kwale-kwalen da ya auku a yankin ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar Niger. Kwale-kwalen ya kife a yayin da yake ɗauke da mutum 43 da buhuna 60 na shansharen shinkafa da shanu uku da tumaki biyu a ranar Asabar. Kifewar kwale-kwalen a sakamakon karonsa da wani kututture bayan yana ɗauke da fasinjoji daga yankin Guni zai kai su kasuwar mako-mako da ke yankin Zumba da ke ƙaramar hukumar Shiroro. Manajan Hukumar Albarkatun Koguna ta Ƙasa (NIWA) mai kula da yankin, Akapo Adebayo, ya ce an gano gawar mutum 15 amma ana ci gaba da neman wasu mutum uku, kodayake cewa an yi nasarar ceto mutum 26 da ke sanye da rigunan kariya da ransu bayan aukuwar hatsarin. Adebayo ya bayyana cewa mutanen sun taso ne daga ƙauyen Shayita za su tafi kasuwar Kwata da ke Zumba tare da kayansu na miliyoyin kuɗi a ranar Asabar 26 ga watan Yuli na wannan shekarar. Jami'an NIWA sun gudanar da aikin ceto amma an samu asarar rayuka 18, an ceto 26 kuma aka ci gaba da aiki da kuma ƙoƙarin kamo mai kwale-kwalen. Shaidu sun ce hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na ranar Asabar, kuma yawancin fasinjojin mata ne da ƙananan yara. Jami'an Hukumar Agajin Gaggawa ta Jihar Neja (NISEMA) sun tabbatar da hakan. Sarkin Ruwan Zumba Umar Isa ya ce mutum 15 ne suka rasa ransu, an ceto 25, amma an yi asarar shanu uku da buhu 60 na shansharen shinkafa. A cikin mutum 15 da suka rasu har da ƙananan yara uku mata da gano gawawwakinsu, amma Darakta Janar na Hukumar NISEMA Abdullahi Baba Ara ya ce gawa 13 aka gano kuma an yi jana'izarsu a ranar Lahadi.
Tare da fatar za a riƙa kiyayewa, Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. An gaida Fatima Daura. Ba sauraro, kada dai ku manta, kuna sauraron shirin Inda Ranka ne da ke zuwa muku daga nan gidan Rediyon Freedom Kaduna, muryar jama'a, da ke yaɗa shirye-shiryenta akan mita 92.9 a nan cikin garin Kaduna. Yanzu shirin zai ɗauki wannan saƙo, in mun dawo ma ɗora.
Kayan shuke-shuke na more rayuwa. Kayan shuke-shuke na more rayuwa. Sai ku Marhaban da zuwa a Kaduna. Kamfanin shuke-shuke na more rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahararriyar gonan Teku International Farm and Agro Allied Services Limited Kaduna na nuna kaduwanta akan rasuwar mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tare da gayyatar malamai, fastoci da al'umma zuwa wurin taron addu'o'i da kuma raba itatuwa 1313 da kuma tushen namijin goro da macen goro ga al'umma a matsayin sadakatul jariya, da fatan Allah ya kai lada a gare shi. Addu'o'in za su gudana ne a masallacin Sultan Bello da ke unguwar Sarki a Kaduna. Sannan za a raba itatuwa a ɗaya daga cikin cibiyar Teku International Farm wanda ke daura da masallacin Sultan Bello a ranar
Juma'a 1 ga watan Agusta shekara ta 2025.
Da misalin ƙarfe 1 na rana.
Malamai da fastoci daga shiyar Arewa maso yamma sun haɗa da Kaduna, Sheikh Sani Khalifa Zaria, Sheikh Halliru Maraya, Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi, Sheikh Usman Abubakar Abul Hussein, Pastor D. Yohana Buru, Katsina, Sheikh Yakubu Musa Hassan Sautus Sunna, Sheikh Abdulrahman Funtuwa, Pastor Benjamin Daka, Zamfara, Sheikh Yakubu Gusau, Sheikh Abdulmutallib Muhammad Awal, Pastor Raphael Dabo, Sokoto, Professor Mansur Ibrahim Sokoto, Sheikh Ahmad Umar Halil, Reverend Matthew Hassan Kukah, Kebbi, Sheikh Aliyu Jega, Sheikh Hamza Abdullahi Bunza, Pastor Paul Enenche, Jigawa, Dr. Husaini Yusuf Baban Hadejia, Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, Pastor David Amedu, Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Dr. Umar Sani Fagge, Pastor Salim Mai Gari.
Shiyar Arewa ta Tsakiya, Niger, Sheikh Shafi'u Shehu Mina, Sheikh Abdulkadir Bidda, Pastor George Juku, Kogi, Sheikh Salisu Abere, Sheikh Hassan Mika Ilu, Pastor Alice Halidu, Nasarawa, Dr. Yusuf Sale Madahu, Dr. Umar Muhammad Nasarawa, Pastor Stephen Victor, Jihar Plateau, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Sheikh Harisu Salihu Jos, Pastor Dunka Gumwalk, Jihar Kwara, Sheikh Kamaluddin Al-Adabi, Sheikh Abdulrazak Adauba, Reverend Afolabi Samuel Koka, Jihar Benue, Dr. Imam Suleiman Habibullah, Imam Yakubu Abubakar Ali Angan, Reverend Christy Okwar, Babban birnin tarayya Abuja, Professor Sheikh Ibrahim Makari Sa'id, Chief Imam, Central Mosque Abuja, Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, Pastor Amos Isa.
Shiyar Arewa maso gabas, Jihar Borno, Sheikh Modu Mustapha, Professor Muhammad Alhaji Abubakar, Reverend Enoch Joshua, Yobe, Dr. Muhammad Kale Yawudi, Dr. Muhammad Dawud, Pastor Emmanuel Ada, Adamawa, Sheikh Abdullatif Modibbo Tukur, Pastor Victor Samaila, Jihar Bauchi, Sheikh Ahmed Tijjani Guruntum, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Pastor Samuel James, Gombe, Professor Isa Aliyu Pantami, Sheikh Burham Gombe, Dr. Pastor Paul Enenche, Taraba, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Sheikh Ismail Ibrahim Taraba, Pastor Munkailu Aru, Sheikh Abdullahi Balalau. Masu martaba iyayen ƙasa, mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Ilyasu Bashar, mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Abdulmuminu Kabir Usman, mai martaba Sarkin Daura Alhaji Faruk Umar Faruk, mai martaba Sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, mai martaba Sarkin Kano na 16 Alhaji Sanusi Lamido Sanusi, mai martaba Sarkin Zazzau Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, mai martaba Sarkin Zazzan Suleja Alhaji Dr. Awal Ibrahim, mai girma Bangon Jos, Mr. Jacob Gyang Buba. Ana sa ran halartar mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Dr. Uba Sani CON.
A madadin ɗaukacin manoman Najeriya gaba ɗaya, muna addu'an Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya gafarta masa, amin. Sanarwa: shahararriyar gonan Teku International Farm and Agro Allied Services Limited, Kaduna.
Teku marhaban da zuwa a Kaduna. Kamfanin shuke
To barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ɗora ne inda za mu leƙa makarantar Mufnaj da ke sabon garin Tudun Wada Kaduna, inda ta gudanar da biki na musamman a kan cika shekaru 10. Hajiya Binta Inuwa, daraktan makarantar, ta yi shirin Inda Ranka ƙarin bayani.
A cikin shekarun nan 10 ba za mu iya ƙirga nasarorin da muka samu ba, amma babban nasarar da muka samu shine mun samu haɗin kan malamai da iyayen yara, wanda shine ainihin sirrin ci gabanmu. Daɗin daɗawa kuma da tawakkali da muke ga Allah, duk abin da za mu yi bayan mun sa ƙarfi da himma.
Mukan ƙara a kai da roƙon Allah da neman sa'a daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda gwamnatin tarayya da ta jiha gaba ɗaya suke ƙoƙari akan wannan inclusive education a turance, wato ba ma kowane yaro 'yanci, mara lafiya ne, talaka ne, mace ce ko namiji ne, duka dai ana son a ba kowane yaro 'yanci cewa su yi karatu yadda ya kamata.
Su ma wasu daga cikin iyaye sun nuna gamsuwarsu a wannan makaranta ta Mufnaj.
Sunana Alhaji Umar Haruna Manya. Alhamdulillah, akan wannan makaranta muna jin daɗi dan muna da yaya daidai har guda bakwai zuwa takwas, yaran mu a nan suke. Ma duka boko da islamiyya suna ƙoƙari, dan gaskiya muna ganin a cibin.
Sunana Farida Mu'azu. Gaskiya na ji daɗi sosai saboda ba ka da wani buri a matsayinka na uwa ka kawo ɗanka makaranta mai kyau kuma ka ga yana performing well. Abu ne da za ka ji daɗi, ka san cewa dole ka dage ka nemi kuɗi saboda ka biya masa kuɗin makarantar wannan makarantar da yake zuwa. Ka san cewa ba ka zubar da kuɗi a banza gaskiya.
To Allah ya ba da ilimi mai amfani. Shirin Inda Ranka zai zura takalmarsa ya leƙa gundumar Gasa tare da Abdulmajid Muhammad Kura, inda aka gudanar da taron masu ruwa da tsaki akan ci gaban yankin.
Taron masu ruwa da tsakin na Rigasa da Afaka ya samu halarcin mutane da dama, kama tun daga sarakuna, malamai, masu unguwanni, ƙungiyoyi, 'yan kasuwa da dai sauransu. Shugaban tafiyar neman ƙaramar hukumar Rigasan, Alhaji Jafar Ɗanzariya, ya yi mana ƙarin haske a kan makasudin taron.
Makasudin taron nan an yi ne akan wayewa jama'a da kai game da gwagwarmaya da muke na neman Rigasa Local Government. Na biyu shine mu samu kuɗin da za a amfani da shi wajen yin registration kashi 2 cikin 3 na mutanen Rigasa da Afaka. Cikin ikon Allah, taron da muka yi da kuma gudunmawa da jama'a suka bayar, kuma in Allah ya insha Allah muna fata zai taimaka mana wajen wannan exercise da ikon Allah.
Hakimin gundumar Rigasa, Architect Aminu Idris MNI, wanda Dallatun Rigasa Alhaji Abubakar Bello Galadima ya wakilce shi, ya bayyana samar da ƙaramar hukumar Rigasan a matsayin abin da zai kawo ci gaba mai yawa, kama samarwa matasa ayyukan yi, gyaran hanyoyi, samar da ƙarin asibitoci da dai sauransu.
Wanda kamar yadda aka sani, constitution na Najeriya dole sai an yi ƙidaya, an san yawan al'ummar da suke gundumar Rigasa, shine za mu gabatar da shi ga ƙaramar hukuma, ita mata gabatar da shi da dokoki na jihar Kaduna har zuwa tarayya. Wannan dalili ya sa muka kira wannan taro na masu ruwa tsaki na gundumar Rigasa domin mu tattauna.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana jin daɗinsu tare da fatan tabbatuwar ƙudurinsu.
Sunana Ma'azu Muhammad Abubakar, Maji Daɗin Ruma, tafi da Afaka, Sardaunar Nagarta Radio. Wannan abu ne abun farin ciki, abun ci gaba, abu ne wanda ya kamata duk wani dan wannan yanki ko dan wannan gunduma ya farin ciki da shi. Wannan al'amari Allah sa ya tabbata.
Sunana Alhaji Aliyu Dogara ga Allah. Wannan kuduri shine na neman karamar hukumar Rigasa, wanda muke fata in Allah ya so ya yarda nan ba da jima ba in Allah da wannan kuduri namu zai tabbata in Allah ya yarda.
Sunana Alhaji Aliyu Adamu Usman, makaman gundumar Rigasa. Wannan taro mun daɗe muna yin shi a matsayinmu na kwamiti da muke neman ci gaban wannan gari, wadda har Allah ya haskaka mana cewa lokaci yayi da zamu nemi wannan local gama a ƙarƙashin a Rigasa a Faka, dan Allah ya tabbatar.
Sunana Muhammad Umar Bama, sarkin dalalin gundumar Rigasa. Alhamdulillah, farin ciki ba mu san ta inda zan fara ba.
Sunana Alhaji Isiyaku Umar, marafin gundumar Rigasa. To alhamdulillahi, a wannan rana rana ce duk wani ɗan Rigasa da ɗan ƙaramar hukumar Igabi da jihar Kaduna yana farin ciki da ita. Ba don komai ba, don wannan abun alkhairi da aka dasa, abu ne wanda yake zai kawo ci gaban duk wani ɗan ƙaramar hukumar Igabi.
To an gaida Abdulmajid, yanzu kuma za mu je ga wani bawan Allah da ya shigo cikin shirin na 'yan da ranka da cigiyar wani matashi da ya ce ya baro gida daga jihar Zamfara.
Sunana Sahabi Ibrahim, ana kira na da Sahabi Kadaɗe. Ina da wani yaro Mansur, ɗan ɗan yayana ne. Ya yi tafiya ranar Asabar daga Zamfara, Tsafe, ɗan Jibga, Kawasari. Zai je ma Bini, zai je wurin ƙanan mamansa. Ya yi tafiya ranar Lahadi 12 da wani abu, sai wani mutum ya kira min waya da layin wannan Mansur Abubakar. Yaron namu. Yake tambaya mu ya mun san me wannan wayan, muka ce lallai mun san me wannan wayar. Sai ce to yana Lakwaja, a yi haɗarin mota da shi, har ya kare hannu da ƙafa. Ka ce subhanallah. To yanzu ya jikin nashi yake?
Sai yake ce mana ai yaron kare wanda ya yi ya kare da hannu ga kafa. To amma shi ya yi tsaye, yaron nan an mai ɗore 55,000. Sai muka ce to alhamdulillah tun da an ɗora shi. A haka ɗin sai ce kuma mai mota ya biyo shi 10,000. Ce to abin ya zama kuɗi nawa kenan? Ya ce 65,000. Don haka kamata ya a turo mashi kuɗi 65,000 ya je ya biya wannan lalura da aka yi. Sai muka ce to don Allah ya yi ƙoƙari ya haɗa mu da wannan yaro domin mu ji ya yanayin jikin nashi yake. Sai na hau mota na je Lokoja, sai na je hukumar union ta babban mota. Nake sanar da su ga abin da ya kawo ni. Akwai wani ana ce mai Lawali Sokoto Kwari, sai ya ce mani to wannan abu an saba yin iri ne. Don Allah ya sa an ga Mansur Abubakar, yaron baki ne, yana da ɗan ƙaramin kai kuma yana magana shiru shiru yake, baya magana sosai.
Ko a kawo nan gidan rediyon Freedom kenan.
Gidan Freedom nan ma za mu yi amfani da namba waya ko mu rinka tuntuɓa ko dai abin da aka nan, sai mu yi ƙoƙari mu shigo nan ɗan da aka yi.
Da fatan Allah ya bayyana shi. Daga wannan shirin zai kasance tare da ɗaliba mai neman sanin makama aiki Zainab Bashir Hassan, wacce ta haɗa mana rahoto akan muhimmancin da ke tattare da tsaftace baki.
Tsafta kalma ce da take nufin kawar da ƙazanta, dauɗa ko datti, da kuma mummunan wari ko kawar da duk wani abin da baya da kyawun gani. Amma tsafta kalma ce mai faɗi kamar yawan wanki, wanka, wanke hannu, wanke baki, yanke farce da dai sauransu. Yayin da rashin kula da tsafta na iya zama abin ƙyama, rashin mutuntawa ko barazana daga wasu mutane. Hakan ya sa muka yi dubi kan tsaftace baki. Rashin tsaftar baki na janyo raguwar ƙarfin haƙori, har ta kai ana cire su. Wata matsalar da rashin tsaftar haƙori ke janyowa ita ce ta warin baki, wanda shi ma ramin haƙorin na taimakawa wajen kawo shi. Haka ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin matasanmu da yadda suke tsaftace bakunansu.
Baki abu ne mai kyau da ya kamata a dinga tsaftace shi, saboda yana daga ɗaya daga cikin wuraren da idan ba a tsaftace shi datti yakan iya zama a ciki, har wani lokacin idan mutum yana magana zaka ji yana tashi tashi. Yana da kyau idan mutum yana da hali, a taƙaice dai a ce ya dinga wanke baki sau uku a yini zai yi brush, ko kuma sau biyu. Ya tashi daga bacci ya yi brush, lokacin da zai kwanta bacci shi ma yana da kyau ya yi, saboda bai san me ya mammaƙale mai a cikin bakin ba, wuri ne da dama datti yakan zauna a gurin.
Kamata a ce mutum a kowace rana kana wanke baki sau uku inda hali, ko kuma sau biyu. Idan aka wanke da safe bayan an tashi bacci, sannan kuma da rana inda hali ka wanke. To da daddare dai ya kamata wajibi ka wanke bakinka kafin ka kwanta. In dai kana yin wannan, za ka samu lafiyar bakinka da haƙoranka da tsaftar bakinka da har da lafiyanka ma gabaki ɗaya. Yana da kyau, zai taimaka sosai wurin tsaftace haƙori da gyaran baki insha Allah.
Tsaftar baki na da matuƙar muhimmanci ga ɗan adam saboda gudun matozarci da wari idan kana magana a cikin al'umma. Ya kamata mutum ya dinga wanke bakin shi aƙalla sau biyu a rana saboda ya ringa cire dattin da ke cikin bakin shi. Kuma ya kamata mutum idan zai yi brush ya dinga wanke kan harshen shi saboda bacterias ɗin da suke zama a gurin a cikin bakin mutum. Ya kamata mutum ya kiyaye cin zaƙi da kayan snack saboda suna kashe haƙori. Haƙori yana lalacewa saboda shan zaƙi da kuma shaye-shaye, su shan sigari suma suna kashe haƙori. Suna sa warin baki wanda za ka ga mutum yana shiga cikin al'umma baki na wari ba daɗi.
A ƙarshe, ya kamata mutane a dage da tsaftan baki don gudun tsangwama da kuma kyara daga mutane.
An gaida Zainab Bashir Hassan. Da fatan za a riƙa tsaftace baki don kuwa an ce tsafta cikon addini ne. Shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin dukkanin abokana aiki da ɗalibai masu neman sanin makaman aiki da suka taimaka shirin ya zo muku da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Babangida Ali Abdullahi. Ni Abubakar Umar da na shirya na gabatar nake cewa Allah shi ba mu alkhairinsa.